Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Tsohon shugaban ƙasar America Donald Trump, wato an indicting shi, wato bi ma'ana an ba da wannan green light a buɗe case kan shi kuma criminally. Wannan major development ne, first time ke ga farko cikin history, tarihin ƙasar America, da za a zo a daure shugaban kasa gaban court, tsohon shugaban kasa gaban kotu. Ba taba yi ba. Wannan yau ranar Thursday, ranar Thursday, March wato 30th, 2023, yau wannan New York grand jury suka ba da wannan indictment da. Menene yake nufi? Me yake cikin wannan case in? Me ya kamata a fahimci? Yanzu na kan Qibla FM za mu warware wannan abin nan duka kamar da muka saba, mu gane wannan major development ne da Donald Trump shi kuma ya faɗi, ya ba da response, ya sassake wasu maganganu. Mai ya faɗi tsohon shugaban ƙasar nan? Mu duba yanzu nan Qibla FM. Kamar yadda muka ta baku wannan update na wannan case in ga, wato shekaru ke ga tun 2016 wannan case ta yana da cases daban-daban. Shi Donald Trump, maganganu kala-kala daga kotu an bubude yana kan shi, amma wanda aka bada wannan indictment kan shi yau daga New York nan, wani abu ne da yake tarihi ne. Tun da ake cikin ƙasar America, ba wani lokacin da aka taba kawo tsohon shugaban kasa gaban kotu domin ya wani laifi. A'a, ba taba yi ba. Wannan shine na farko. Kuma tsohon shugaban kasa Donald Trump ran shi ya bata ƙwarai ƙwarai. Amma mu move on. Farko, me wannan abin yake nufi? Suwa kuma suka bada wannan indictment nan? Na farko, cikin system mu, ƙasar mu America, akwai abin da mukan shi grand jury. Grand jury nan wato wasu mutane ne da jihar ke ya zaɓe su. In jihar ya zaɓe wannan mutane, sai a ba su dama su yi nazarin wani maganan da ake so a zo a lauye ma wani kuma citizen. Su wannan grand jury su za su yi nazarin abin. Bayan sun kare nazarinsu, sai su ba da magana, su gama wato jiharin sun yadda kamar abin da suka zo suka ba su a yi nazarin shi da sun yadda kamar an taka doka, sai yasa a ci gaba a ji a buɗe criminal case, ko a'a, ba su yadda ba. To in aka zo da wannan, ana barin wannan grand jury nan ne su yi nazarin magana, su yi shawararsu. Kuma individuals ne fa, ba 'yan sanda ba, ba wani manyan-manyan judges bane ko lawyers bane, a'a, individual citizens. To su ne suka yi wannan nazari. Bayan sun kare nazarin su, yau suka jefa kuri'unsu, suka nuna cewa kamar sun yadda kamar akwai enough evidence a move forward a charge Donald Trump. Wato kan me za a charging shi? Sun seal, an seal wannan charges nan. According to abin da Qibla FM muke ji, ranar Litini, a Monday kenan, ake gan kamar an buɗe wannan charges na a karanta mishi. To in aka karanta mishi kuma, next process abin da za a yi ne, in aka unseal wannan abin nan, ko mu ce yanzu nan da muke magana, wato 'yan sanda cikin jihar New York suna shawara da kuma shi Trump nan kuma da mutanen shi yanda za yi ya zo ya surrender, bi ma'ana ya zo ya mika hannun shi, a daure shi da handcuff nan, a tafi da shi kurkuku, a je a processing shi, a mishi kuma hoto, hoton da yake kowane ne kai laifi ana sayawa da kai a yi maka wannan hoton nan a bookinka, baka case number da sauransu duka. Ana cikin negotiation kafin ranar Litinin ga ya fito ya zo ya mika hannun shi a daure shi. To wannan wasu suka ce wai ya dace ƙwarai. Cikin waɗanda suka ce wai sun ji daɗi da wannan development, akwai tsohon wato lawyer na shi Donald Trump, wani kan shi Michael Cohen, ya ce wai wannan ya faranta mishi rai, domin wannan abin da aka yi ma Donald Trump wai ya nuna kaman gaskiya America gari ne da doka take aiki. Kowane ne kai, in ka taka dokan kasa, wai an holding ka accountable. Wai wannan abin nan shi ya faranta mishi rai. To shi tsohon shugaban kasa Donald Trump shi kuma ya yi magana fa.
Ya yi magana kamar da Cable FM muke kawo muku update kan wannan case. Duk lokacin da aka faɗi wani abu, shi kuma shi ya faɗi wani abu. Ga kan screen ku waɗanda kuke kallo, za ku gan wato wani abin da yake ya fada. Waɗanda yake kuna sauraro kan radio equipment, ku ba za ku ji ba. Mu gan wannan abin kan screen. Great. Ga statement da yake shi Donald Trump ya bayar. In kuka duba kan statement nan, a turance ya rubuta, ya ce wai this is a political prosecution and electoral, wato election interference at the highest level, in ji shi. Wai in history, cikin tarihi, wai wannan shishige ne da ake yi na shani domin siyasa. Basically abin da yake faɗuwa kenan. Ce this is political wato persecution and election interference in the highest level in history. From the first time, abin na nisa da ni amma ina trying picking shi. Well, from the first time I came down the golden escalator at Trump Towers. Trump Tower nan wani babban gini ne da ke cikin New York City. Wai farko, tun ranar farko da ya tako kan wannan escalator ya sauko, and even before I was sworn in as your president of the United States, the radical left Democrats, the enemy of the hardworking men and women of this country, have been engaged in a witch hunt to destroy the Make America Great Again movement. Wai mutanen Democrat tun ranar da ya sauka kan wannan escalator na sun doki mataki, sun yi niyya kaman za su bata shi, su bata kuma Make America Great movement na. Ce wai you remember it just like I do. Russia, Russia, Russia. The wato Mueller hoax, the Ukraine, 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 impeachment hoax 1, impeachment hoax 2, wato the illegal and unconstitutional Mar-a-Lago raid. Wai kun manta sun ce ina da hannu cikin ni da Russia mun hada baki mu yi wasu abubuwan da bai dace ba, hoax ne, a ce wai karya ne. A kun manta sun impeach na so ɗaya, kun manta sun impeach na so biyu, kun manta kuma ba da wato against the constitution sun tafi gidana suka faffasa kofofi suka yi, kun manta da wannan. Shi ya ce wai and now this, yanzu kuma wanganga. The Democrats have lied, cheated, and stolen in their obsession with trying to get Trump. Wai sun yi karya, sun yaudare mutane duka domin su sami shi Trump nan, domin su sami shi. But now they've done the unthinkable. Wai yanzu sun yi abin da yake ba taba samani ba, sun yi, sun indict wato a completely innocent person in an act of a blatant election interference. Wai sun zo sun ɗau lauya magana kan wani da yake innocent, wanda bai da wani laifin da yi, sun zo sun lauya mishi magana. Never before in our nation's history has this been done. Wai cikin tarihin ƙasar mu ba taba yin wannan abin gaba, in ji Trump. Wai ba taba yi ba. The Democrats have cheated countless times over the decades. Wai an san yan Democrats nan da yaudara, sun ta yaudaran mutane decades da ya wuce, shekaru masu yawan da ya wuce suna yaudara, including spying on my campaign. Wai sun zo sun spy kan campaign shi, but weaponizing our justice system to punish a political opponent who just so happens to be president of the United States and by far the leading Republican candidate for president has never happened before ever. Wai sun yi, sun yi, sun yi, amma wannan abin da suka yi wanda yake za su je sun weaponize, bi mana sun sa siyasa cikin shanin dokoki domin su punishing shi, shi wanda yake tsohon shugaban ƙasar America da kuma wanda da yake dan takara yau na yanzu nan for 2024, kuma ya ce by far shi ne wanda ke gaba cikin wannan takarar, bi ma'ana yana nuna cewa kamar siyasa ne. Shi ya ce wani Manhattan DA Alvin Bragg, which who has been the way who was handpicked and funded by George Soros. Wai wannan DA, district attorney nan, wannan DA da akan shi Alvin Bragg nan, wai wani mutum ne da yake babban supporter na Democrat da akan shi George Soros. Wai shi ne ya handpick shi, su suka zaɓe shi ya samu wannan aikin nan.
Wasu suka zabe shi, wai ce wai it's a disgrace, disgrace ne, wai shi wannan mutumin nan disgrace ne. Wai rather wai abin da ya kamata da ya ta yi ne, shi wanda ya kami shi wannan case ɗin, wai ya kamata kulawa, ita kulawa da kashe-kashe da crime da ake commit cikin New York City. Wai ba wanda yake yi ba, amma yana kokari ya yi ma Joe Biden aikin daudin shi. Shi ya ce kaman na farko, ji Trump, wai ya defeat wannan DA ga, sannan na biyu ya defeat wato Donald Trump kenan, sannan kuma ya make America great again. Wannan shi na abin da yake ya faɗi. It is just amazing wannan development ga. Kuma kamar da kuka gani, ran tsohon shugaban kasan ya bata, ya bata. To yanzu da wannan abin ya faru, abin da za a gani zuwa ranar wato Litinin shine za a gwada tsohon shugaban kasan ya fito ya mika annu, an daure shi kamar da ake daure kowa. Bayan an daure shi, sannan a fito da shi, a je a processing shi, a mishi hoto, a jefa wannan hoton da wannan mutane da dama suka ce wai wannan ya go again ya gaya ma mutan duniya, yana prove ma mutan duniya kamar no one is above the law in America, kuma not even the President of the United States. Wai wannan alama kenan. Shi Trump kuma, waɗanda suke murna wannan abin ya same shi sun ce mishi wai kama baki ya shuru, inda ya ce bai yi laifi ba ne, ya tafi kotun nan ranar da za a zo a ajiye shi gaban kotun, ya nuna kamar bai da laifi. Amma until wannan lokacin ba su son su ji wani na ce kace bakin shi. Shi kuma ya niyya ya ce we are defeating su, we are defeating su. To yanzu so shi wannan tsohon shugaban kasa, kudin da aka ce ya bayar ne, jama'a, wannan case ɗin ga mu fahimce, mutane sun je sarka sun dawo kan wannan case ɗin guda-gudan. Shi Michael wato Cohen da muke magana, shi tsohon lawyer na shi wannan tsohon shugaban kasa, kan wannan case guda-guda shi ma an kai shi an daure shi kurkuku, ya je gidan yari ya serve time ya fito. Shi yasa da aka loko ta bangaren tsohon shugaban kasan, duk wanda yake kana bibiyan case na ka san kaman bai bacci, shi da kanshi ya san kaman wani abu ya same shi, domin each and every person da aka shiga da shi an kulle mai shi. In ba kullin ka ba, kada kanka kana ce kamar kayi laifi a yafe maka, a baka wani deal. Amma shi ne mutum da ya ce wai bai wani laifi ba sam sam, kwata-kwata. To yanzu za shi all in ya fight wannan case ɗin ga. Shi yasa wannan abin yana da interesting, duk da cewa kamar yanzu an ba da wannan indictment, sannan kuma an daure shi gaban kotu da sauransu, an ya kuma settle wannan case ɗin ga. A yadda za a settle ne, domin bayan zuwan read mishi abin da ya yi da sauransu, zuwa ranar Litinin za a je cikin wani litigation process ne, gadama tsakanin bangaren shi da bangaren wato gwamnati. Za su ta gadama kan laifin da aka ce ya yi, kotu za ta auna, amma za su ya su samu wani yarjejeniya tsakanin shi da wannan wato district attorney wanda zai yarda kama ya yi laifi. To in ya laifi ne, shi su masu duba wani wato jan kunni da za a mishi. Sun ya su ce to a kai shi sarka, su ya su ce a bari ya biya kudi na fine, ko su ce a yi mishi biyun nan duka, amma ba a sake ka kawai ka tafi. Shi sa cikin wanga guda biyu wani abu ya same shi, wanne ne zai same shi? Sa'an nan kuma in ya ki make deal, ya yarda kamar ya yi laifi a yafe mishi, a ja kunnin shi da abin da yake ya yi daidai da laifin shi, in ya kiya, to wannan an move forward a je trial. In aka tafi wannan trial nan, to wurin nan ne in aka find shi guilty, za a ba shi wani shekaru mai yawa, za a ba shi shekaru 10, shekaru 15, shekaru 50, shekaru 30, za a dibiya mishi. Shi yasa zuwa trial nan yana da critical. Duk lokacin da aka ce za ka trial, kana bincike ne unguwan da za ka trial nan, kana tunani ne kai da wato legal team ka, kuna nazarin maganan. Shi yasa so da yawa mutane suna karban deal ne. Ga abin da yasa bai bani mamaki inda shi Trump ya karbi deal. Ga dalili na farko: New York da za a ci wannan case ɗin ga, shi wannan mutumin ga Trump wurin ya fito, New York ya fito, amma wannan New York kuma ba kaunan shi, ba kaunan shi. To cikin mutanen da za su zama members of the jury nan cikin New York za a zabe su, za a zabe mutanen kasa ne, citizens cikin wani unguwar New York.
A zuwa tattara su wuri ɗaya, a ce to kun an ajiye case ɗin Trump gabanku, ku yi nazarin abin da aka zarge shi ya yi, ku decide ya yi ko bai yi ba. To shi Trump da kanshi bai so wannan abin nan, domin cikin sha'anin siyasar New York ya san environment nan, ya san kuma yadda mutane suke. Inda aka ajiye wannan case gabansu, to ya ba mutane mamaki kamar sun find shi guilty, sun zo su ce ya yi laifin nan, domin ba unguwan da yake ana kaunan shi ba ne, musamman cikin New York City inda shi kuma ya fito kenan, amma ba kaunan shi wurin nan. Gaskiya shine abin da yake mu observe. Amma in dai aka doki case ɗin aka kai shi wani wuri daban, to wurin nan kila ya samu wasu mutane kuma da yake suna tausaya ma irin tunanin shi. Amma ta wurin New York nan, cikin city zai mishi wuya ƙwarai ƙwarai ƙwarai. As of this moment ba yanda zai yi, ba kan da zai yi, domin waɗanda suke kusa da Donald Trump sun ce wai da daren da ran shi ya bata ƙwarai, ba shi cikin kwanciyar hankali. Dalili, wai wurin shi abin kunya ne a zo a ce za a daure hannun shi, a je a booking shi as a former president. Wai abin kunya ne da yake yana damun su sosai. Amma lauyoyin shi ba kan da za su yi, shi dai su yi arrangement su gwada inda zai zo da kanshi, lokacin da zai zo da kanshi ya sa daure shi. Don yanda doka ya nuna, in ka ci gaba ka yi magana da 'yan sandan, in ka gaya musu kayan niyya ka zo ka mika hannunka a daure ka ba da wani jayayya ba, to su na su sa maka lokaci da wurin da za ka zo ka yi wannan abin. To kai da kuma lauyoyinka shi ku shirya wannan ranan da lokacin, shi su zo su mika ka wurin nan a daure ka, sannan su bi ka bayan mota a tafi da ka wato precinct da za je da kai, a ji a processing ka, a maka hotuna, a doki fingerprinting ka, etc. Sannan a officially a lay maka wannan charges nan. Daga nan ka so mu zuwa kotu kenan. Sa'an nan kuma dole ne kuma ka karɓi bail, dole ne ka karɓi bail. To shi wannan case ɗin ga za ya ga dama ce kaman an ba shi bail ba shi ya biya kuɗi ba, za ya kuma ga dama ce a dole shi ya biya kuɗi. Wannan duka yana hannun wato kotu yanda za ta yi. In aka ba shi bail aka ce ba shi ya biya kuɗi ba, ta wannan kuma bai da ban mamaki, domin so da yawa ana dibiya maka irin manya-manyan kuɗaɗen nan domin tsoro kaman ka gudu baka zuwa kotu, to ka ji ka ɓoye wani wuri. Wani kaman Trump da ya yi wuya ya gudu ya je ɓoye wani wuri, shi yasa bai bani mamaki kamar ya yi tafi wurin nan ba zai biya kobo ba. Wani lokacin kuma na nan ana bari ka biya wannan kuɗin nan na belin nan. Domin me? Domin wannan kuɗin yana hannunsu kuma baka wasa da case ɗin. In aka ce ka biya $2 million ko 1 million ko 500,000, ka sa kuɗin ka wurin nan, kuma ka san kuma ba wasa suke yi ba. Wannan duka yana bar ka gane kamar ba wasa ba ne. Shi yasa irin wanga serious cases akan sa wani kuɗin da zai biya sannan a belin shi. Shi yasa ranar Litinin, wato Tuesday, Monday, Tuesday, abin da yake gudu for shekaru kada a ga an kama shi nan, to yanzu ba abin da zai hana wannan abin nan, domin bayan an ba da wannan official indictment shi wato daurewa, shi daurewa. Haka aka yi ma shi lawyer shi da aka kai shi gidan yari, lawyer na wato President Trump, shi kuma haka aka yi mishi, an gwada mishi rana da lokaci ya je sallame iyalin shi, ya zo wannan ranan aka daure shi ya tafi. Tun wannan case ɗin shi da Trump tsakaninsu ya bata, ba su jituwa, ba su son batun junansu. Shi kuma wannan lawyer shi Trump ya kasance cikin shaidu wanda suke cin shaida against shi Trump cikin wannan case ɗin, domin shi wannan lawyer nan 2016 shi ya sign checking da Trump ya ce wai Trump ya sa shi aikin nan. Check ne da yake ya rubuta $130,000. Ya doki wannan kuɗin nan ya je ba wata mata yar fina-finan wato lalata ne, irin fina-finan wanda ake wasu abubuwan da yake bai kata wannan wato fina-finan na. Akwai yar fina-finan ɗaya, ita ne ta ce da ita da wannan tsohon shugaban kasa sun taba samun affair, sun bi junansu, sun yi lalata, kuma za ta fito ta zo ta gama duniya yanda abin ya kasance ya faru. To wannan wurin nan ne shi tsohon lawyer ya ce shi shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Trump ya ce mishi ya yi maza maza ya je ba ta wannan kuɗin nan $130,000, ya so ta kama bakinta ta yi shiru, domin wannan lokacin Shi Trump dan takara ne, in magana ya fito yana gan zai bata shi. To bayan an biya wannan kuɗin an ƙare, sai suka je suka file takardu. Akwai takardun da yake dundan takara ya kamata ka file, kuɗaɗen da mutane suke baka na donation, ka nuna mai kai da kuɗin da ya ka spend kuɗin nan, doka ne America. Sa'an nan kuma kai da kanka kuma personal business ka ya kamata ka yi wato lissafi kuɗin da ka samu da nawa ka kashe, nawa ka yi bashi, duka ya kamata ka yi. To wannan lokaci ne da shi Donald Trump ya tafi ya je ya yi takardun shi, sai ya rubuta kamar kuɗin da suka ba wannan yar fina-finan nan, wai wani kuɗi ne da yake shanin legal representation ne, bi ma'ana wani abu ne da yake legal, yana cikin aikin da yake yi. To nan wannan aikin ga yana cikin shanin siyasa, takarar da ya sayan aikin da ake mishi ne da ya gano takara, sa'an nan kuma aiki ne da yake ya gano business shi. To nan yan dokan, wato prosecutor, suka ce wai ya karya, wannan kuɗin da ya batan nan ba kuɗin da yake ya gano wato election ba ne, ba kuɗi kuma da yake bashi ne da yake an yi wani abu legally ba da ya kamata ya yi wannan lissafi ba. Shi yasa ya yaudare su, ya yi wannan lissafin banzan nan domin ya ɓoye ababai da yake ya gan ina ga ya sa shi kunya. Suka ce wannan kunyan na ba ruwansu, amma ya taka doka, inda ya kamata yi lissafin kuɗin bai yi ba, shi ya karya kan takardun nan. To takardun kuma suna nan garau, yana gaban wato prosecution team nan, sun yi lissafi, suka ce wai ba ruwansu da niyan shi, ya taka doka. To abin da ke da interesting nan shine wannan matan nan da ya bata wannan kuɗin ta yi shiru. To akwai wani abu ɗayan da ya kamata a fahimci kuskuren da shi Trump yi. Shi Donald da ya yi bata wannan kuɗin nan, ya kuma gama duniya ya bata kuɗi, amma bai yarda da abin nan ba, amma ya bata kuɗi. Amma in ya zo wurin lissafin nan, ya rubuta kamar kuɗin da ya bata nan kaza ne, sa'an nan kuma ya nuna karara kamar kuɗin aljihun shi ne, ba cikin donation mutanen da suka bashi na saya takarar nan ya cire ya yi ba. Ya kamata ya nuna wannan abin nan. To shine bai nuna ba. To yanzu lauyoyin shi Trump suna cewa kaman wai cikin kuɗin aljihun shi ne cire ya yi. Tsohon lawyer shi Trump kuma ya ce karya ne, ba haka nan ba ne, domin lissafin nan yana cikin takaddun da yake bai gano wato personal expenses shi Trump ba. Lissafin na cikin wurin nan. Yasa an kana son ka ce kamar yanzu da kuɗin aljihu ka biya, ba wai kuɗin mutanen da suka baka na campaign ba da sauransu, me yasa ka saka shi cikin lissafin wancan? Shi yasa wannan maganan nan ba karɓi wannan magana ba. Kuma in suka tafi kotu zai musu wuya ƙwarai, domin ya kamata in sun nuna kamar a'a, kuɗin aljihun shi ne. To shi checking nan, wanda ya sign checking da ya ce karya ne, shi ne tsohon lawyer shi. Shi ya ce karya ne, ya nuna kuma yanda aka yi kuɗin ya zo, kuma lissafin da aka yi aka saka cikin takardan da shi cikin tsohon lawyer da shi aka yi wannan lissafin. Shi yasa nan defense, wato prosecution team nan, suna da strong case da kuma strong witnesses, shaidu suna da ƙarfi sosai. To shi ne abin da zai zama ma shi Trump matsala. Amma Trump kuma yana gwada kamar wai wannan duk an ci, wai wannan ya defeating su, wai ya defeating su. Amma a ta unguwar da za a ci wannan case in ga daga New York nan, ba unguwar ne da yake suna da wato kyakkyawan fahimtar wannan tsohon shugaban kasa ba ne. To shi ne abin da muke gan kamar ya kara firgitar da shi. So da yawa cikin wannan cases, lauyoyi sukan tambayin kotu su ce a daga magana koma da shi wani unguwa daban cikin jihar, unguwan da su ma suke gan kamar ya fi musu alkhairi. To wani lokaci judge ya ce ba ji. Akwai wani instances da judge zai ce kamar to ya yarda, shine me in dai suka guda aka nuna kamar in aka yi unguwa kaza zai kawo wani abin da bai kamata ba ko wani abu, to akan duba a je shi wani wuri. Amma in kana so a tafi da shi wurin nan kawai domin kana gan kamar ya favor ka, to ba wani kotun da zai yarda da wannan magana cikin American ga. Za a ce a deal da case in nan wannan wurin nan, kuma From all indication, wannan case in nan cikin New York City za ci case in nan. Sai dai shi wato judge ya ce a kai shi wani wuri daban cikin ɓangare cikin wannan jihar, amma cikin jihar za ci wannan case in. Banda wannan case in ga, akwai cases kuma kala-kala kan da ake aiki kai kan shi wannan tsohon shugaban kasa daga Trump. Akwai wani case daga Georgia, wannan wurin nan kuma da suka zarge shi, suka ce ya masa musu su sata wannan wato election da aka yi na takarar da ya saya, wannan kuri'un da aka jefa da bai samu nasara ba, wai ya zo ya masa musu su nemo wani kuri'u zo su kakkakara mishi ya win. To wannan kuma case in na ana bincike, sauran kadan su kuma za su kawo wato nasu pronouncement. In suka buɗe mishi shi kuma wurin nan, to in ya tafi kotu daga New York yana karewa shi gan kaman ya bulla kuma daga Georgia, ya bulla daga Georgia. Wa'in ababen ga duka za ya yi affect shi yanda shi Trump yake run wato election 2024 campaigning shi, domin in za ka run for president cikin America yana buƙatar lokaci, kwanci hankali, kana engage mutane. To haka baka irin wannan court cases, kana zuwa shuttle between two states, kana attend wato court sessions, gaskiya zai ci maka lokaci, ya sa kuma mutane su yi shakkanka, su ce ko sun jefa maka kuri'u ma, kila za su jefa ma wani mutumin banza ne ko wani abu haka nan, etc. We don't know, amma until I find shi guilty, he's innocent. Amma officially dai wato an indicting shi, sannan kuma wannan indictment da ya zo kuma an sealing shi. In aka zo aka daure shi zuwa ranar Monday or Tuesday, za a making shi public, each and every count za a karanta mishi, kuma ya saya gaban jaji kamar yadda kowane other citizen yake sayawa in yi laifi. To wannan shine development abin da yake ya relate to wannan wato case na tsohon shugaban ƙasar America Donald Trump. Mun keeping ku updated nan kan Qibla FM duk lokacin da aka samu wani development kan Qibla FM. Until the next presentation, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on, ku access resources wurin na, ko kuma nambobi mu da ake ɗauka kira mu duk lokacin da muke shiri. In mun ba da dama ya kira ne, kana da contribution, you welcome to call in. Amma ba kowane shiri muke buɗe phone line ba, amma in mun buɗe an ce a kira, kana da dama ka kira, kana da dama, kina da dama ki kira. Amma ku tuna, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba kira gaya. Ku have a good night, na ce muku salam.